Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban sabon labarinmu mai suna Nur, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda dariya na yi mata kawai sannan na ce, don kin ga komai babanmu ya ɗauke muku ne shi yasa kike yanda kika ga dama. Ni da na san yawancin abubuwa ni nake mana, ai kin ga ko an bani an ce na ci, ba zan ci ba. Dariya dai ta ce kuma haka ne fa. Muna hirar school har muka gama yin alawar madarar da gullisuwar. Ɗaukar gullisuwar muka yi na ce zo mu je mu soya mu dawo. Fitowa muka yi muka iske su mamanmu da anti suna hira a falo. Sannunki Maryo, ai kin yi dabara wallahi kina ta sana'arki. Amma kin ga wannan ƙawar taki ba abin da ta iya in ba a dafa mata ta ci ba. Zumburo baki Sumu ta yi, ta yi waje da sauri, na biyo ta ina mata dariya. Don yadda ta zumburo bakin ya ban dariya sosai. Umma ce zaune a tsakar gidanta ta shimfiɗa tabarma tana zaune ita da yaranta dukansu. Walida ce babbar ‘yarta mai shekara 18 ta ban shekara 2. Sai Faisal shi ne sa'ana yana da shekaru 16. Sai Zainab mai shekara 10 ita kuma sa'ar Muhammad ce. Sai Minal mai shekaru 8, sai Auta Hafsa mai shekara 5. ‘Ya'yan Umma su biyar ne saɓanin mu da mamanmu mu biyu kawai ta haifa ni da Muhammad. Kuma tun daga kan Muhammad haihuwar ta tsaya mata. Duk yaran Umma sun fi shiri da Faisal. Tun Umma na ɗaukar sa akan yadda yake shiga ɗaki, tana dukan shi akan yadda yake shiga ɗakin mu har ta haƙura. Dan shi ma kusan halin mu ɗaya ta kafiya. Ba ma shiri da Walida ko kaɗan, ita ta cika girman kai da son dole sai na ƙasƙantar da kaina tunda ta girme ni. Abin da ni kuma bata isa na yi mata ba, shi yasa ko magana ba mu cika yi ba. Tsakanina da su Zainab kuwa sai girmamawa don ba na ɗaukar raini shi yasa su ma suke kiyayewa. Da sauri Faisal ya taho yana cewa a'a Maryo me kuma za ki soya ne haka? Kallonsa ne ina nuna masa gullisuwar na ce ka ga abin da na ce bara na gwada ko Allah zai sa ita ma a fara siya. I gaskiya kin yi dabara mai kyau. Ungo ni ma ina so ₦100 ce. Ya miƙo min ya ce in kin gama ki sa min gullisuwar ta 50 alawar madara ta 50. Murmushi ne na ce to, don yawanci duk ranar da na yi abin siyarwa sai ya siya. Da sauri Umma ta taso har tana tuntuɓe da farantin da suka gama cin abinci ta ce, don ubanka Faisal ba tun ɗazu nake ce ma ka ban kuɗi ba, zan siyo tsire amma ka ce ba ka da shi. Sai yanzu ka ba ma wannan shegiyar har ₦100 wai za ka siya abin da take siyarwa. Da sauri ya fita daga gidan gaba ɗaya don ya san tsaf Umma za ta iya sa shi ya karɓo kuɗin ya bata. Kallo na ta ce don ubanki ba ni kuɗin nan wallahi ba zai siya ba. Ko kallon ta ban ba na janyo kasko da already na gama haɗa mai. Na ɗora kan murhu na ja kujera 'yar tsugunne na zauna. Ba da ke nake magana ba don uwarki ba dai uwata ba. Na faɗa da ɗan ɗaga murya yanda za ta ji ni. Zaro ido Sumu tai tana kallo na ita tana mamakin yadda ko kaɗan bana jin tsoron faɗin wasu abubuwan ga Umma saboda kaf gidanmu tsoron da suke ji har malam wanda dama shi tuni ta mallake shi. Ni kike zagi Maryo? Ni kike zagi? Kawai ta fashe da kuka ta ɗora hannu a ka ta shige ɗakinta. Yaranta ma duk suka tafi gunta banda Walida da ta taho guna a fusace. Ina kallon ta ta gefen ido ta ƙaraso hannu ta ɗaga da niyyar ta kifa min mari na riƙe hannun nata da sauri ina miƙewa. Kar ki kuskura don wannan shine mafi munin kuskuren da za ki yi ki ce za ki ɗaga hannu ki buge ni wallahi. Yarfar da hannun na yi na juya ina juya gullisuwata. Daga ni ɗaga ni Suma tai ta ce don Allah masoyiya ki rage zafin nan mana. Yanzu me za ki mayar ma da Umma magana? Ba ki ji zagar min uwata ta yi ba? Tunda ita maman ba za ta dinga ramawa ba tana ji ana zaluntar ta ai sai in dinga rama mata ko? Ki dai bi a hankali kin san halin Umma ba ta da imani. Tsaki ne na ce duk rashin imaninta ba ta isa ta yi min abin da Allah bai min ba. Zaune yake a ƙasan bishiya yana cin gyaɗa, gefensa kuma wani saurayi ne shi ma gyaɗar yake ci. Magana suke ƙasa-ƙasa duk yadda na so na ji me suke cewa na kasa. Miƙewa ɗayan saurayin ya yi ya ce Nur na tafi to sai na sake leƙowa kuma. Hmm kawai ya ce masa.
Wanda ya sa na juyo ina tasbihi ga Ubangijin da ya wannan halittar. Fari ne wanda fari ne mai jaja-jaja. Yana da manyan idanu tubarkallah masu ɗauke da zara-zaran gashin ido. Yana da dogon hanci wanda shi ba siriri ba can kuma bai buɗe sosai ba, sai bakinsa wanda suke ‘yan mitsil kamar teaspoon ba zai shiga ba. Yana da saje mai kyau. Sanye yake da yadin ishirinka kalar ruwan ƙasa. Dukka kayan ma ya ɗan koɗe amma fes suke ba alamar datti, sai hula a kansa, ita ma dai ta ji jiki. Amma hakan bai hana kwantaccen gashinsa fitowa ba. Miƙewa ya zura slippers ɗinsa yana tafiya a hankali. Ya goya hannunsa a baya har ya isa ga wani gida wanda yana ɗaya daga cikin gidaje marasa kyau a layin. A hankali ya tura ƙofar gidan ya shiga, ya maida ƙofar ya rufe. Muna gama soya gullisuwar muka shiga ɗaki, mamanmu ce ta kama ni da faɗa tana cewa ban hana ki wai yi ma ummanku rashin kunya ba, ko ba ɗazun nan kika gama cewa kin daina mata fitsara ba? Kin ga mamansu, ki yi haƙuri. Kin ga ita ma umman ba ta kama girmanta wallahi, kina ji fa yaron nan ya ba da kuɗinsa a ba shi alawar madara, amma ta zo ta ce dole sai an ba ta kuɗin. Amma anty, ai da sai ta bata, ba sai ta maida mata magana ba. Yanzu in malam ya shigo za ki ga yadda zai dinga bala'i wallahi, don na san ba iyaka abin da ya faru za ta faɗa masa ba. Ki yi haƙuri dai, ai ba laifinta ba ne. Kallon Suma anty tai ta ce mu je ko, don babanku na san ya kusa dawowa yanzu. Bayan tafiyar su Sumi har mun yi shirin bacci, wanda ni da mamanmu a kan katifa muke kwana, sai Muhammad a ƙasa yake shimfiɗa bargo ya kwanta. Dan mamanmu ba ta yarda yana kwana a falo shi kaɗai. Miƙewa na ina buɗe mana windo ɗin ɗakin don mu dinga jin iska saboda ba wuta. Na ji ana buga mana ƙofa da ƙarfi. Da sauri mamanmu ta miƙe don jin muryar babanmu. Fitowa ne da sauri na buɗe masa, don na san in har mamanmu ta buɗe masa to fa duk faɗan da ya niyyar mun sai ya ninka su a kan mamanmu zai yi shi. Ina buɗe ƙofar baba ya faɗo falon kamar ya kife, bayansa kuma Umma ce tsaye ta riƙe kwankwaso, daga ita sai ɗaurin ƙirji. Wannan dama ba sabon abu ba ne, don mafi yawa da ɗaurin ƙirji a gida haka take yawo. Kan nan nata duk ya tsufa ya tuttuje jazir da shi kamar wacce take birgima a ƙasa. Kallo na yake kamar zai shaƙe ni ya ce don ubanki ban hana ki yi ma Umma rashin kunya ba, ba babarki ba ce ba don uwarki. Da sauri na ɗago ina kallon sa, tuni idona sun kaɗa sun yi jajir. A duniya inda abin da na tsana to ba shine a zagar min mahaifiya. Don uwarki duka na zaki yi kika tsare ni da ido mara kunyar banza kawai. Don kin ga kaf cikin ku na fi ɗan sarara miki shine ni ma kike so ki fara raina ni. Sauke ido na ƙasa ne kawai, zuciyata tana tafarfasa saboda hango fuskar Umma da nai tana zabga min murmushi. Dan girman Allah malam ka yi haƙuri, wallahi ba za ta sake ba, ni ma na yi mata faɗa wallahi. In ji mamanmu. Za ki rufe min baki ko kuwa sai na banke miki shi munafuka? Ai duk ke kike sa su a ɗaki kina kitsa musu, shi yasa dukkaninsu ba sa ganin girma na algunguma. Ni dai wallahi ban san ma wani hau ne ya hau kaina ba, na yarda na auro ki. Da sauri na rintse idona jin abin da baba yake cewa mamanmu. Ƙwalla ce ta tarar min a ido, na yi saurin komar da ita saboda abu ne mai wuya ke sa ni barin saukar ƙwalla a fuskata. Mamanmu ma da sauri ta ɗauke kanta tana goge hawayen da yake zubo mata, waɗanda suka ƙi tsayawa duk iya ƙoƙarinta na ganin ta tsaida su. Umma kam shewa ta saki kamar ba dare ba. Wanda ya sa Muhammad da dama tun da baba ya fara buga ƙofa ya tashi, amma ba wanda ya san ya tashi. Yana jin duk abin da baba yake cewa sai kuka yake. Ya ƙara tsorata ya fito da sauri ya maƙale a ƙofar ɗakin yana kallon su baba. Cikin tsawa mamanmu ta ce min ba za ki ba shi haƙuri ba? Ba za ki ba shi haƙuri ba uwarmu? Kin tsaya a kanmu kina kallon kowa? Da sauri baba ya ce dakata Hadiza, ba sai kin zagar min uwa ba, tunda kin san sunan uwar tawa ta ci ai. Kallo na ya ce in na kuma jin kin ɓata ma Umma rai wallahi kin ji na rantse sai na zane ki tsaf wallahi. Don uwarki ki ji na faɗa miki, ba tsoron ki nake ji ba. In kin ga bana miki faɗa sosai kina jin daɗi to wallahi yanzu ubanki za ki dinga ci. A hankali na motsa bakina na ce ka yi haƙuri baba. Kallo na ya ce ita umman ba za ki ba ta haƙuri ba ko kuwa? Kallon Umma ne da take ta yatsune yatsune na ce mata ki yi haƙuri.
Tsaki dai ta juya ta fita kawai. Kallon mu baba ya ce, wallahi dukkanku ku kiyaye ni. Shi ma ya juya da sauri ya bi bayan gimbiyar tasa. Kallo na mamanmu tai tana ƙoƙarin shanye hawayenta ta ce, kin ji daɗi ko Maryo? Kin ga abin da malam ya yi mana, hankalinki ya kwanta yanzu? Da sauri na matso gunta na durƙusa na ce, mama, don Allah ki yi haƙuri. Wallahi mamanmu kin san ba zan taɓa abin da zai sa ranki ya ɓaci ba. Amma ban hana ki yi ma Umma rashin kunya ba. Yanzun ga shi kin ga abin da ya faru. Kukan Muhammad ne ya katse mata abin da take shirin faɗa. A tare muka juya muna kallon ƙofar ɗakin mu, a tsugunne yake yana kuka har da shashsheƙa. Ni ce na yi ƙarfin miƙewa da sauri na je gunsa na ɗago shi. Ai kuwa ya faɗa jikina yana ƙara fashewa da wani kukan. Miƙewa mamanmu ta ita ma ta zo ta haɗa mu ta rungume mu duka tana shafa kan Muhammad. Ɗagowa ya kalli mamanmu yana riƙe mata hannu ya ce, me yasa baba baya son mu kamar yadda yake son su Zainab? Da sauri mamanmu ta rufe masa baki ta ce, kul, ban hana ka faɗin cewa babanku baya son ku ba. Yana son ku sosai ‘ya'yana, ku ci gaba da masa addu'a, insha Allahu wata rana sai labari. A haka ta samu duk muka ɗan saki ranmu, amma duk da haka ni dai zuciyata har tururi take don takaici. Miƙewa na bisa umarnin mama da ta ce mu je mu yi alwala mu yi sallah saboda lokacin har ɗaya saura. Alwala na yi a banɗakinmu da ke falo, ina fitowa Muhammad ya shiga shi ma saboda mamanmu a tsaye take a kanmu. Gun ibada shi ya sa har shi ma yana sallah da daddare bisa koyarwar mamanmu. Haka muka raya wannan dare cikin kai kukanmu gun mahaliccinmu, sai gurin ƙarfe 3 na tashi daga kan sallaya. Na je na kwanta gefen mamanmu wacce ta riga ni idar da tata. Shi dama Muhammad raka'a biyu ya yi ya kwanta. A hankali na kwanta ina tunanin rayuwarmu duk yadda nake son yakice hakan a raina saboda muna da makaranta gobe da safe, amma abin ya gagara. Asalin labari. Malam Yakubu da Inna Maryam 'yan asalin ƙauyen Ƙaraye ne da ke garin Kano. Su ne suka haifi babanmu. Auren saurayi da budurwa aka yi musu kuma 'yan uwan juna ne. Bayan aurensu da shekara 2 Allah ya azurta Maryam da samun ciki, sun yi murna sosai inda suka dinga rainon cikin har Allah ya sauke ta lafiya aka samu ɗiya mace. Ranar suna yarinya ta ci sunan babar Maryam, Zainab, ake ce mata Abu saboda alkunya. Shekarar Abu 2 ciki ya ƙara bayyana a jikin Maryam. Wannan cikin ma sun yi ɗauki kamar shi ne na farko. Shi ne alhamdulillah ta sauka lafiya. Shi ma alhamdulillah ta sauka lafiya inda aka samu namiji. Ranar suna aka rangaɗa wa yaro suna Abubakar. Maryam ta yi murna sosai saboda karar da mijinta ya mata. Saboda karar da mijinta ya mata ya sa sunan babanta. Baban Maryam ya rasu kafin aurensu sakamakon sararsa da maciji ya yi a gona, abin da ya sa ta ce ya mata kara da bai sa sunan babansa ba saboda shi ma babansa ya rasu tun yana yaro. A haka suka ci gaba da rainon yaransu cikin farin ciki. Lokacin da Abubakar ya yi shekara 5, lokacin Zainab ma tana da shekara 7. A wannan lokacin Maryam ta kuma samun ciki, murna gun su Abubakar da Zainab ba a magana, don suna son yara sosai. Haka Maryam ta haihu lafiya aka samu mace aka sa mata Amina. Haka wannan family suke rayuwa cikin farin ciki da ƙaunar junansu. Iyayensu sun yi ƙoƙari matuƙa gun ba su ilimi na Islamiyya da boko daidai gwargwado. Zainab na da shekara 14 aka yi mata aure da mijinta mai suna Hamza. Yana da rufin asiri daidai gwargwado. Suna zaune ne a garin Kano, yanzu haka suna da 'ya'ya 5, uku maza biyu mata, duk manya ne don sun girma. Amma matan aure mazan ma biyu sun yi aure. Sai ɗaya ne ya rage wanda shi ma an kai kuɗinsa. Bayan auren Zainab da ta koma Kano, iyayenta da 'yan uwanta sun yi kewarta matuƙa saboda Zainab ta kasance mai sanyin hali da nutsuwa. Saɓanin 'yar uwarta Amina da ta kasance mai fitina tun tana yarinya. A haka suka ci gaba da zama inda ita ma Amina ta cika shekara 15 aka mata aure ita ma. Tana zaune a Kano yanzu, ita ma tana auren mijinta wanda yake da arziki daidai gwargwado. ‘Ya'yanta uku ita kuma duk mata ne. Khadija ita ce babba ta yi aure, sai mai bi mata Firdausi ita ma ta yi aure, sai kuma Hafsa ita ce sa'ar Walida. A lokacin da aka yi ma Amina aure shekarar Abubakar 20. Bayan auren Amina da shekara 2 Allah ya yi wa Malam Yakubu rasuwa.
Iyalansa sun ji mutuwarsa da ma jama'ar garin, kasancewarsa mutum nagari mai daraja da kirki. Inna wato Maryam ta ji mutuwar mijinta don har jinya ta yi ta tsawon wata ɗaya kafin ta ɗan fara natsuwa. A hankali abubuwa suke tafiya, inda Abubakar yake aikin noma a gonarsu, kuma suna samu har ya ɗan fara shiga garin Kano yana kai kayan gonarsa ana siya. A irin haka ya haɗu da Umma wacce ake kiranta Harira. Ya haɗu da Harira a kasuwa tana saida abinci. Tashin farko ya yaba da ita kuma bai yi ƙasa a gwiwa ba ya bayyana mata sirrin zuciyarsa. Ita ma a nan ta yi na'am da shi kasancewar Abubakar ba dai kyau ba tunda Fulani ne. Lokacin da ya koma gida ya sanar ma Inna ya samu matar aure, ta yi murna sosai, ba ɓata lokaci aka je aka yi gaisuwa aka kuma sa biki wata 2. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.